Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Gwamnan jihar Katsina ya ba da umarnin maida layukan sadarwa a ƙananan hukumomi 10. Buhari ya ƙaddamar da jirgin ruwan yaƙi da aka gina a Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuma, Saudiya ta haramtawa Najeriya shiga ƙasar ta saboda Omicron. Wannan da wasu labaran za su zo muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaranmu na ƙarshen mako, wanda ke zuwa muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Mai karantowa Hadiza Suleiman Jagindi. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya buƙaci hukumar sadarwar Najeriya NCC da ta dawo da layukan sadarwa a ƙananan hukumomi 17 da dokar katse layi ta kafa, wanda aka kafa kimanin watanni 4 da suka gabata. Daraktan yaɗa labaran gwamnan Abdulbaral Malumfashi ya ce ƙananan hukumomi 10 da aka maidawa layukan sadarwar sun haɗa da Matazu, Musawa, Kurfi, Dutsen Ma, Ƙafur, Malumfashi, Ɗandume, Bakori, Funtuwa da kuma Ɗanja. Ƙananan hukumomin da dokar katse layukan sadarwar ta ci gaba da aiki kuwa sun haɗa da Sabuwa, Faskari, Batsari, Safana, Kankara da Ɗan Musa da kuma Jibiya. A wani labarin kuma da ta gabata, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon jirgin ruwa da sojin ƙasar suka gina tare da sabbin jiragen yaƙi domin kai hari kan 'yan fashin teku a birnin Legas. Yayin bikin ƙaddamar da jirgin ruwan da aka yi wa suna NNC OG, Buhari ya jinjina wa rundunar sojin ruwan ƙasar kan ƙoƙarin da take na samar da waɗannan kayan aiki a cikin gida, wanda ya ce shine na uku da ya ƙaddamar tun daga shekara ta 2016. A ɓangaren siyasa kuma, shugabannin gudanarwar jam'iyyar PDP masu barin gado a Najeriya sun yi watsi da zargin cewar wasu daga cikinsu sun karɓi kuɗaɗe daga gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki kafin bashi tikitin takarar zaɓen shekara ta 2020. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar mai barin gado Kola Ologbondiyan ya yi watsi da wannan zargin, inda ya buƙaci gwamnan da ya fito fili ya bayyana wa duniya waɗanda suka karɓi kuɗin a hannunsa domin a san su maimakon ɓata musu suna baki ɗaya. Ologbondiyan ya ce babu wani ɗan majalisar gudanarwar jam'iyyar guda da ya karɓi kuɗi daga hannun gwamnan a matsayin cin hanci. Daga ƙasashen ƙetare kuma, gwamnatin Saudi Arabia ta bi sahun wasu ƙasashen duniya wajen hana jiragen sama da suka tashi daga Najeriya shiga ƙasar sakamakon samun wasu mutane da ke ɗauke da sabon nau'in cutar corona da ake kira Omicron. Wannan matakin na zuwa ne kwana 2 bayan Burtaniya da Canada sun haramtawa baƙi daga Najeriya shiga ƙasarsu sakamakon samun wannan nau'in cutar. Rahotanni daga birnin Kano sun ce yanzu haka mahajjatan Umara da dama sun maƙale a birnin sakamakon wannan matakin da Saudiya ta ɗauka, yayin da jami'an kula da tashoshin jiragen saman Malam Aminu Kano suka tabbatar da samun umarnin hana jiragen tashi zuwa ƙasar. A wani labarin kuma, haɗin gwiwar rundunonin sojin Burkina Faso da Nijar sun sanar da kashe 'yan ta'adda kimani 100 a wani farmaki da suka kai kan mayaƙan masu ikirarin jihadi a kan iyakokin ƙasashen guda biyu a tsakanin 25 ga watan Nuwamba zuwa 9 ga watan Disamba. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwar da suka fitar, rundunonin haɗin gwiwar sun ce baya ga kashe gwamnan 'yan ta'addan, sun kuma samu nasarar cafke wasu mutane 20 tare da tarwatsa sansanonin mayaƙan biyu, ɗaya a Kokoloko a yammacin Nijar da kuma wani a Hiyari Tagwe a gabashin Burkina Faso. Da wannan muka kawo muku ƙarshen labaranmu na ƙarshen mako. A madadin shugaban gidan Mustapha Haruna Khalifa, wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Hadiza Suleiman Jagindi nake cewa mu huta lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.